Amma abin mamaki, abin baƙin ciki, sai muka ga hukumar Hizba, waɗanda ma suka tantirai masu kawo ɓarna a TikTok ɗin, wai su ta nema ta yi zama da su. Waɗanda duk suke ƙoƙarin kawo gyaran ba mu ga fuskan mutum ɗaya a gurin zaman ba. Wannan shine yake nuna gazawa, ko dai ba a samu wani mai lafiyayyen tunani. Wannan kira ne zan yi zuwa ga hukumomi guda biyu. Na farko, zan yi kira ne zuwa ga hukumar Hizba da ke jihar Kano. Ina kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan saƙon ya je gare ta. Hukumar Hizba gwamnati ce, domin gwamnati ce ta kafa ta, kuma tana ƙarƙashin gudanarwar gwamnati, kuma tana da ƙarfin iko irin yadda da gwamnati take da ƙarfin iko. Duk wanda zai shari'a da hukumar Hizba ko i yaƙe ta ko ice zai rushe ta, da gwamnati yake so i yaƙi, gwamnati yake so ya rushe wanda ba zai iya ba. To a nan, saboda idan baka shiga cikin al'amari ba, ba za ka san haƙiƙanin yadda yake ba. Tunda ba mu shiga cikin hukumar Hizba da mu ake yi ba, ba za mu mata hukunci irin yadda gama garin mutane suke zagin su, suke cewa ba sa aikin su, ba sa yin kaza ba. Wataƙila kuma da za ka je ka zauna da su, su tsara ma yadda abubuwan suke da huruminsu da abin da ba huruminsu ba, sai ka ji cewa wataƙila hukuncin da kake musu kuskure ne, baka fahimci abin ba. To a nan zan ambaci abubuwan da ake ganin gazawa ne ga wannan hukuma. Idan na ambace su, ita kuma wannan hukuma sai ta kalli cewa abubuwan nan rahin fahimtarta ne ko kuma gazawarta ne. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya isar da saƙo zuwa gare ta. Abu na farko, wannan hukuma ta Hizba mun sani tana aiki ne a jihar Kano. Ikonta iya jihar Kano ne, ba za ta je wani guri ta iko ba. To za mu faɗi abubuwan da suka shafi jihar Kano ɗin. Muna so tare da girmamawa wannan hukuma ta sani aikin da muka san hukumar Hizba tana yi da idonmu da wayanmu, ba wai kunne ya girmi kaka ba, wanda muka gani ta sauka daga kansa. Na farko, irin abubuwan da 'yan daudu suke yi a jihar Kano, an san majalisar su, an san inda suke zama, an san wataƙila ma ƙungiyoyinsu, an san gidajen da suka kama a cikin unguwanni, an san kaza, an san kaza, 'yan daudu. Wataƙila suna masu neman maza da maza, wataƙila kawalai ne, 'yan daudu ne. Wanda mun san hukumar Hizba aikinta ne ta kauda wannan ɓarnar ta 'yan daudu, ba sai na faɗi laifukan da suke yi ba. Ita hukumar Hizba ta fi ni sanin illar, kuma ta san wannan laifukan ɓarnar da take haifarwa al'umma. To hukumar Hizba ba mu ji tana yin wani kataɓus akan murƙushe irin wannan abubuwan ba wanda su suke jefa mutane a masifu da bala'in da mutane suke ciki. Na farko kenan. Na biyu, akwai waɗansu fitsararrun yara a social media wanda 'yan Kano ne. Hukumar Hizba ta san su, ba wanda zai iya cewa hukumar Hizba ba ta san su ba, kuma ita ma hukumar Hizba ba za ta iya fitowa ta kalli mutane ta ce ba ta san wannan yaran ba. Mata ne fitsararru wanda bai fi ka irge su da hannu ba, an san su, ba sai na kama sunansu ba. Hukumar Hizba ta san su, ta san yanda suke koyar da munanan ɗabi'u da mummunar tarbiyya, suke gurɓata al'umma, suke ba da samfur na ɓarna. Kuma saboda zamani na social media, wannan ɓarnar koyarwar tana zuwa har cikin gida, har falo, har kaza, har kaza. Hukumar Hizba ko da ba ta da hurumi a doka na ta hana su wannan social media ɗin, za ta iya taka musu burki ko kuma ta shigo ciki al'amarin don ta ba da gudunmawa. Wannan hukumar Hizba muna so ta sani cewa haƙƙinta ne ta yi abin da za ta iya akan wannan al'amarin, domin an ba ta wuƙa da nama. Na uku, akwai wani abu da yake faruwa, hukumar Hizba ba mu sani ba ko ta sani ko ba ta sani ba. Muna roƙon hukumar Hizba da ta shigo cikin wannan al'amari don ta taka rawar gani wajen ko da ba ta hana ba, ta rage mar kaifi. Wannan abin da nake son ambata shine kamar haka. Yanzu wata mummunar ɗabi'a ta shigo. Akwai matan aure da ba san darajar aurensu ba, da suke gidajensu yake zama kamar lodge, yake zama kamar hotel.
Wanda ake ta hige da fice, wanda a da sanda muka zama hukumar Hizba, duk gidan da ake irin wannan hige da ficen, ake abubuwa na fasikanci, hukumar Hizba tana kai su mame ta diran mikiya, wanda wannan yana zama abin tsoratarwa ga su masu yin wannan ɓarnar. Sai zai zama cewa ba sa iya zuwa kai tsaye su kai irin wannan ma'amalolin a cikin unguwa, sai kaga suna jin tsoro, sai a ce ai ana yin kame. Da za ka ga da hotel ma, in ƙaramin hotel ne, 'yan iskan tsoron zuwa suke ji, saboda sun san ana zuwa a yi kame in ba babban hotel da ya fi ƙarfin Hizba ba. To yanzu za ka iya cewa har ƙananan ma sun fi ƙarfin Hizba, don ba abin da take a kansu. To wannan ina ganin sannan abin da nake cewa shine a social media akwai waɗansu ustazai da suke bai musulunci gudunmawa, suke taimakawa wajen yin da'awa, wajen discouraging ɗin wa'annan fasikan masu bayyanar da fasikanci. Hukumar Hizba na san ta san wa'annan ustazan, tana kallon suna yi. Tambayar da nake so in wa hukumar Hizba, wannan ustazan ba ku take wa aiki ba, amma wane ƙarfi kuka ba su? Kun taɓa kiransu ko kun taɓa neman su, kun zauna da su, kun ƙarfafe su, ko kun ba su wani ɗan ƙaramin immunity da yake nuna cewa da sahalewar hukuma suke wannan abun? Idan ma waɗanda ake abin don su suna ganin ba su isa ba, ku nuna masa cewa hukuma ta ba su lasisi, kun yi wani abu don ƙarfafa su, don abin da Allah yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Kun yi wannan at-ta'awun alal birri wat taqwa din don ku ƙarfafa wayancan mutanen? Idan ba ku yi ba, me yasa ba ku yi ba? Abin da za ne wannan maganar, ɗan uwa su ji, mun gani a 'yan watannin baya, wai hukumar Hizba ta jihar Kano ya ta gayyaci 'yan TikTok ta zama da su, amma abin mamaki, abin baƙin ciki, sai muka ga hukumar Hizba waɗanda ma suka tantirai masu kawo ɓarna a TikTok ɗin, wai su ta nema ta zama da su. Waɗanda duk suke ƙoƙarin kawo gyaran, ba mu ga fuskan mutum ɗaya a gurin zaman ba. Wannan shine yake nuna gazawa, ko dai ba a samu wani mai lafiyayyen tunani da zai iya yin tunani ya kawo, tunda a cikin hukumar Hizba gaba ɗaya a ce a rasa mutum ɗaya da tunaninsa yake da kyau da zai ce in ku an nemi wa'annan fasikan, ya kamata masu ba da gudunmawa ma a neme su a ƙarfafe su. Mun san hukumar Hizba ba kuɗi take bayarwa ba, dan kan wani ya ce ustazan suna so a neme su a ba su kuɗi, amma aƙalla waɗancan da kuka nema kun nuna cewa wato kun san da su, kun san suna yi, idan ku yana kai, karansu ya kai tsaiko, ana ganin su. Neman da kuka yi musu daga wata 6 ko 5 zuwa yau da kuka neme su, me suka canza? Me suka canza? Kowa ya san daga wata 5 zuwa yau ɓarnar da wa'annan mutanen suke yi ta ƙaru. Da masu gyaran kuka nema, wataƙila kun ƙarfafe su, wataƙila da kun yi abin da i dace wajen ƙarfafa su, kaga aikin da suke ya ƙaru. Mun sani hukumominmu ba sa da 'yan siyasanmu da gwamnatocinmu ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da addininsu, siyasarsu kawai suke karewa. In ba don haka ba, waɗanda suka kutsa cikin social media don su kawo ɓarna, don su kawo gyara akan ɓarnar da waɗancan fasikan suke yi, da ba hukumar Hizba ce ma ta neme su ba, da gwamnatocin da abin ya shafa, shugabanni ne ma za su neme su, su ƙarfafe su da duk gudunmawar da suke buƙata. Ina faɗin wannan maganar ba don wani dalili, ba don wani abu ba, sai don in nuna wa hukuma gazawarta da gazawar tunaninta wajen yin abin da ya dace. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Dama masu yin wannan kiraye-kirayen suna yi ne ba don an sa su ba, ba don ka ƙarfafe su ba, ba don kana biyan su ba, ba don suna jiran albashi in sun gama ba, ba fansho ba gratuity. Amma dai aƙalla da za ka ƙarfafe su, da sai ya zama cewa tare kenan tare kuke yin wannan ibadar, domin kowa san ibada ce. Yayin uwa al'ummar musulmi, kowa ya sani, kowa ya sani a dutse ɗaya baya amo. Waɗanda duk suke yin kiraye-kirayen nan a social media, suke harkar nan ta da'awa, ko kai gwamnati ne, ko kai sarki ne, ko kai wani mai faɗa a ji ne, ko kai ɗan kasuwa ne, ko kai wani babban ma'aikaci ne, kana da gudunmawar da za ka iya neman su ka ƙarfafe su a kai, ya zama cewa ka yi aiki na da'awa, ka kafa foundation Ka yi sadakatar jariya da za ka samu lada ka gina gobanka. Don haka in ka hango wani mutum yana aikin alkhairi wanda kai ba za ka iya ba, dama kowa akwai abin da zai iya, haka Allah ya tsara rayuwa. Kai za ka iya kaza, ni zan iya kaza. To in ka hango mutum yana irin wannan kiraye-kirayen, kar ka koma gefe kana tunanin cewa ba za ka iya ba, kana da niyya. Dan akwai masu kuɗi, 'yan kasuwa, gwamnatoci, hukumomi waɗanda suke da zuciya mai kyau da kyakkyawan niyya da jin ina ma su ne ustazan nan, ina ma su ma su iya zuwa su hana ɓarnan nan. To ya ɗan uwa mai wannan kyakkyawan niyyar, kai ma za ka iya yin abin da za ka iya daga ɓangarenka. Za ka iya yin abin da za ka iya daga ɓangarenka. Wa'annan masu yi ɗin za ka iya ƙarfafa su, za ka iya taimaka masa da gudunmawar da suke buƙata don ka ƙarfafe su, sai ya zama an yi aiki tare da kai ko da ba a ga fuskarka ba. Dama ba wanda yake cimma nasara akan kowace da'awa sai ya haɗu da waɗansu mutane wanda su ba masu da'awa ba ne amma suna ƙarfafa da'awa ɗin. A tarihin musulunci ba a taɓa samun wata da'awa da ta yi nasara babu gudunmawa irin ku ba, ku da kuke da kyakkyawan niyya kuma Allah ya ba ku damar da za ku ƙarfafi wa'annan masu yin da'awa ɗin. Don haka ka yi abin da i dace tun kan lokaci ya ƙure da dukiyarka da ƙarfinka da ikonka da kake da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wato ku yi aiki nagari, ku yi aiki mai kyau tun kan ajalin ɗayanku ya zo, wato min qabl an ya'tiya ahadakum al-maut, tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, wanda zaka jefa ya qulu laula wa yaqulu rabbi laula akartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ya ce ku yi abin da i dace tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Ka jihi yana cewa ko da mu da muke jiya ba mu ji ba, mu da muke jinya muke bakin gadon asibiti ba mu ji ba, Ubangiji ya ce in mutuwa ta zo wa ɗayanku za ka ji iya cewa rabbi laula akartani, rabbi laula akartani, ya Ubangiji ina ma ka ɗan jirkinta mu ila ajalin qaribin, zuwa ɗan awa ɗaya ko minti ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya, ajalin qaribin, Allah ina ma dai ka ɗan jirkinta mun ka ban wani ɗan lokaci ƙanƙani, fa asaddaqa wa akun minas salihin, zan yi sadaka in gaskata Allah, in gaskata manzansa, in zama cikin mutane na gari. Abin nufi, lokacin da mutuwa ta zo wa bawa ko da fajiri ne, ba haka yake cewa Ubangiji jirkinta min kaɗan ban lokaci in dawo in sallah ba, ba haka yake cewa Ubangiji jirkinta min in dawo in yi zakka, a afuwan na yi wato aikin hajji ba, ba haka yake cewa Ubangiji jirkinta min in dawo in karatun alƙur'ani ba, ba haka yake cewa Ubangiji jirkinta min duk wani aiki na gari, ba wannan yake so a jirkinta mai ya dawo i ba. Haka yake cewa Ubangiji ina ma zaka jirkinta min in dawo in yi sadaka dan na zama cikin mutanen kirki. A nan za a gane falala da girma na sadaka. Wanda ije gargara ya hango lahira, ya hango lahira, baya jin ina ma ya dawo yayi sallah, ina ma ya dawo yayi kaza, ina ma ya dawo yi sadaka yake tunawa. Wato ya je gurin da ya hango amfaninta. To kai me yasa a lokacin fa ba a dan me Allah ya ce inna ajalallahi idza jaa la yu'akkar law kuntum ta'lamun. Ajalin Allah in ya zo ba a jirkintawa, ina ma dai kun sani. La ilaha illallah. Kaga inna ajalallahi idza jaa la yu'akkar. Ya ƴan uwa, Allah ya ce fa law kuntum ta'lamun, ina ma ka sani. Yanzu ba ga ba ina sanar da kai ina tana ma so kake he lokacin ya ƙure ma. Ai yanzu baka makara ba, baka makara ba. Ka gane me nake nufi? Ka yi abin da ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.